بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم فحقق لنا هذه المنية وعنلنا هذه البغية ولا تذهنا عن ظلك السابق ولا تجعلنا مضغة للمابغ. فقد مددنا إليك يد المسألة وبخأنا بالاستكانة لك والمسكنة، واستنزلنا كرمك الجم وفضلك الذي عم بضراعة الطلب وبضاعة العمل، ثم بالتوسل بمحمد سيد البشر وشفيع المشفع في المحشر الذي كتبت به النبيين وأعليت درجته في عليين ووصفته في كتابك المبين، فقلت وأنت أصدق القائلين: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. اللهم فصل عليه وعلى آله الهادين وأصحابه الذين شادوا الدين، واجعلنا لهديه وهديهم متبعين، وانفعنا بمحبته ومحبتهم أجمعين، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Jama'a, muna muku sallama irin ta musulunci a wannan rana ta Asabar da take ɗaukan 28 ga watan biyu na shekara ta 2028. Yau wannan shine zamanmu na tara a zama da muka fara na wannan shekara na wannan tafsiri da muke na Alƙur'ani na wannan azumi. Wannan karatu muna yin sa ne daga nan tsangayar Kwano, tsangayar gwani Alarama Alhaji Lawan Zubairu Sani. Ni kuma ɗansa Suleimanu ko Sule Abba nake gabatar da karatun tare da Alarama Malam Musa daga nan Bolori, Maiduguri, Borno, Najeriya. Allah fatanmu Allah ya sa mu dace, Allah mu sa mu yi aikin danshi, Allah ya sa danshi muke yi. Ubangiji Allah ya kafa digadiganmu, Allah ya yi riko da hannunmu, Allah ya dafa mana. Dukkanin abin ƙi a cikin wannan lamari Allah ya kau da shi. Dukkanin abin alheri, duk alherin da Alƙur'ani yake tare da shi, Allah ya sada mu da shi duniya da lahira. Allah ya kiyaye mu daga sharrin dukkanin mai sharri. Duk mai mugun nufi Allah ya watsa aniyarsa, ya mai masa abin ya koma kansa sau 12,000. Allah ya mana maganin dukkanin damuwoyinmu. Masu neman addu'a gurinmu, Allah ka san bukatunsu, ka san namu. Ubangiji Allah, dukkanin bukatun na alheri Allah ka biya musu, mu ma ka biya mana namu. Allah ya gafartawa iyayenmu da kakanninmu da dukkanin musulmai baki ɗaya da malamanmu. Ubangiji Allah ya datar da mu, Allah ya shirya mu, ya shirye zuri'anmu, ya kiyaye mu daga dukkanin bala'o'i da suke faruwa na duniya. Wannan kashe-kashe da ake ta fama da su can, a kashe mutum 100, a kashe mutum 10, a kashe mutum 100, a kashe mutum 50, a kashe mutum 20. Yanzu ya zama da an kashe mutum 10 ko 20 ko 30, labarin ma ba a yi. Abin da ya kamata mutane su gane shine wannan fa kisa da ake yi, babu wanda ya fi ƙarfin shi ma a kashe shi. Yau a ƙasar nan, a arewacin Najeriya, haka muke ciki wallahi. Kuma duk wanda aka kashe an kai shi kenan, ya tafi kenan, babu wani abu da zai biyo baya, sai kawai shi an riga an gama da shi. Mu mulki baya hannunmu, yana hannun masu mulki. Allah shi ya san waɗanda ya bawa, kuma shi ya san inda laifin nan yake. Addu'ar mu dai Allah ya mana maganin waɗannan masifofi, Allah ya kawar da su. Waɗanda suka ƙirƙiro su ko suka kawo su ko suke aiwatar da su ko suke taimakawa ko suke kawo makamai ko suke ba da kuɗi, Allah ka san su, ka san ko su waye. Ubangiji Allah ka kau da su a bayan ƙasa baki ɗaya. Allah ka shafe su a doron ƙasa, ka shafe wannan musifa a daina jinta. Ko me sanadinta, Allah ka yi mana maganinta. Abin da zai baka mamaki shine wai akwai malaman da suka yi ƙungiya suka dinga taro saboda wani malami ya ce bai yarda da hadisai ba. Suka dinga ɓaɓatu suna tashi hankali, wanda har yanzu suna yi.
Amma abin mamaki, ba su taɓa yin taro akan zub da jini da kashe al'umman musulmi da ma waɗanda ba musulmi ba, su taɓa ihu sun yi ta magana akan wannan ba. A'a, wannan normal ne. Wanda bincikenmu ya tabbatar da cewa wannan masifu da suke faruwa akwai hannu dumu-dumu na wata ƙungiya ta addini. Daman ya tabbata idan ta jibinci masu mulki, ya zamo abin da za ta faɗa musu su za su yi, to in Allah ya yarda ba a taɓa haka ba sai an zub da jini. Kuma daman su ne masu kawo fitinan nan, kuma su muke zargi. Wai kuma yanzu su ne za su fara fitowa takara suna mana zaƙin baki wai mu zaɓe su. Kira ga dukkanin Muhammadawa, kar wanda ya zaɓi. Ina kira ga mu ɓangaren Adiriya, 'yan ɗariƙu, Adiriya, Tijjaniya, Naƙashabandiya, Shazaliya da dukkanin ɗariƙu, da Shi'a, da masu bin Alƙur'ani zalla, da 'yan Shi'a, da dukkanin sauran musulmi waɗanda in an faɗi naƙasu ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam hankalinsu yake tashi. Saɓanin ƙungiyar nan ƙwaya ɗaya ta Izala, wacce su a kullum burinsu su kawo abin da za su zagi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, su rage mai daraja. A kullum wannan hadisin shine a gurinsu. Wallahi ka zaɓi mai cewa manzan Allah yana fitsari a tsaye, na rantse da Allah in ya samu mulki, wallahi bala'in da ake ciki a sai ya ninka sau 1000. Kana jin akwai malaminsu da ya rasu, ana ce masa Albani, kilif ɗin yana da shi, ni ma ina da shi, yana nan yana yawo a duniya. Caye 'yan bidi'a gaba ɗayansu ƙwari ne, maganinsu a fesa musu fiya-fiya gaba ɗaya su mutu. Ye wani sharhi mai ban tsoro a kai, ya ce don haka ku ahalin sunna, in ya ce fa 'yan bidi'a yana nufin masu riƙe sharbi, si salatin annabi, si la ilaha illallahu, su zo su taru a masallaci, su ta istighfari, su karatun Alƙur'ani, waɗannan fa yake nufin wai shine bidi'a. Na kwatanta muku a hankalce, ta ya mai zama a masallaci ya yi ta la ilaha illallahu, la ilaha illallahu, la ilaha illallahu, ta yaya zai zama ɗan bidi'a gwara ba Yahuda da shi ya zama kafirin mushriki, alhali in za a shiga musulunci la ilaha illallahu ake ambatawa? A hankalce ta ya za ka yadda da wannan mutum in hankalinka yana jikinka? Yana daga ciki yayi wani sharhi mai ban tsoro, ku don haka yanzu ku dage, ku koyi yankan farce, ku koyi ƙira, ku koyi aski, duk wasu sana'o'i ku koya. Don me? Saboda an kashe 'yan bidi'a yanzu su ne suke yi, in babu su za mu rasa mai yi mana. A target ɗinsa a wannan maganar abin da yake nufi, duk wani wanda ba ƙungiyar na yake ta Izala ba, jininsa ya halatta, kashe shi za a yi. Ya ce ƙwari ne, fiya-fiya zai kamata a fesa musu su mutu. Ku koyi sana'o'i, yanzu su suke sana'o'i, an kashe su ba wanda zai yi. Don haka ku koya, lokacin mun kashe su dama a cikin mu akwai waɗanda suka iya. Wannan sharhi ne mai ban tsoro ƙwarai da gaske. A ce kuma wannan shi zai fito takara, Muhammadawa mu zaɓe shi. A'a, mu ba mu da 'yan boko ne? Dan digirin nan da ɗaya, biyu, uku, huɗu, duk wani digiri da ake da karatu muna da su, mun ma fi su ilimin. Don kowane ilimi muka gama da na addinin da na zamanin yi muke yi na haƙiƙa. Duk wanda ya ji mu ya san Allah ya da mun samu horo ko mun samu malamai ko mun yi abin da gaske. Don haka a kiyaye wannan zubar jini da ake yi. Wallahi tallahi ƙungiyar nan tana da hannu dumu-dumu a ciki. Bincikenmu na sirri ya tabbatar mana da haka. Don haka dole manyanmu su ɗau mataki. In zaɓe ya zo, mu san alƙiblar da za mu nufa, saboda mu kare kanmu, mu kare dukiyoyinmu. Wannan kuma kashe-kashe da ake yi, dole sai ya za a yi ya ƙare. Allah ya ba mu sa'a. Akwai tambaya guda ɗaya za mu karanta ta insha Allah. Magana da ake yi ta maganar addu'a bayan sallah. Duk da na ɗan babba da amsoshi ga masu yawan buga waya tsawon shekara ko biyu ko uku. Su masu addinin zamani, masu ƙaryar sunna, suna faɗa cewa yin addu'a bayan sallah, liman ya ce salati 10 ga annabi, a ce sallallahu alaihi wasallam, kowa ya yi, a ce ƙulhuwallahu uku, Allah ya ji kan walidanmu, Allah ya kyautata ƙarshenmu. Suka ce wannan bidi'a ce. A yi min istighfar 11, Allah ya yafe mana zunubanmu. Suka ce yin wannan gaba ɗaya bidi'a ce, ɗan bidi'a kuma gwara ba Yahude da shi.
Gwara kafiri, gwara kirista, gwara mushriki, gwara Bayahude da shi, kamar yadda suke faɗa. To, magana ta gaskiya a wannan maganar, farko dai bari mu fara magana akan hankalce. Allah subhanahu wataala yana magana a Qur'ani cewa su muminai su ne ya amuruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari, suna umarni da kyakkyawan aiki. To mu ɗauka Allah ya ce ai umarni da kyakkyawan aiki, duk wanda ya yi yana da ladan wanda ya yi wannan aikin. To shikenan, hadisai birjik sun zo wanda in mun tahi bin su za su ja mana lokaci, bari mu dinga takaitawa. Shikenan, Allah ya ce mai umarni da kyakkyawan aiki. Yanzu dan Allah dan Annabi, a hankalce, idan mutum ya ce maka, musulmi dan uwanka ya ce da kai yi salatin Annabi 10, saboda girman Allah jama'a, da mummunan aiki ya umarce ka ko da kyakkyawan aiki? Ko mun haukanka ne, ka san da kyakkyawan aiki ya umarce ka. Ko mun haukanka, wanda ya ce ka karanta ƙulhuwallahu uku ya umarce ka ne da kyakkyawan aiki. Kuma ko mun haukanka, duk wanda ya ce kar kai salatin Annabi, kai ka ƙulhuwallahu uku bayan sallah, kar kai kaza, kar kai kaza, yi bidiya ne, kafirci ne, kai ka san ya umarce ka da mummunan aiki ne. Wannan ina so a gane ne a hankalce. Za kuma mu faɗi ayoyi, za mu shiga kuma hadisai mu taɓa kaɗan, tunda sun ce sun yarda da hadisi, duk da cewa ƙarya suke yi, ba su yarda da hadisi ba wallahi. Ƙur'ani ma ba su yarda da shi ba, bijire mai suke yi. A Ƙur'ani Allah subhanahu wataala yana cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, fa iza faragata fansab wa ila rabbika farghab. Ai yayin da ka gama, fa iza faragata mina salati, dukkanin jamhur na malaman fassara na Alƙur'ani, in ka je Jalalaini, in ka je Kurɗabi, in ka je Ɗabari, gaba ɗaya sun kawo wannan magana. Ai fa iza faragata mina salati, yayin da ka gama ka ƙare daga sallah, fansab ai ita afi du'ai, kai bakin ƙoƙarinka ka wahaltu a wannan guri wajen yin addu'a, kai addu'a tukuru, ma'ana kenan. Duk mufassare haka suka je, ka je Jalalaini, ka je Kurɗabi kaɗai, ka je Ɗabari, duk haka za su faɗa ma. Ibn Kasir ma ya kawo abun. Wa ila rabbika kuma tadarru, ka yi ƙanƙan da kai, ka mararece ila, ka yi kwaɗayi cikin mararecewa ila rabbika, zuwa Ubangijinka. Ka mararece ka roƙi Ubangiji, zai amsa maka. To shikenan, sai wani ya zo ya ce yin addu'ar da za a zauna a taru wai kafirci ne ma, karanta ƙulhu Allahu ne kafirci, Fatiha da salatul Fatiha kafirci, Falaki da Nasi kafirci, salatin Annabi kafirci. To me musulunci? Saboda girman Allah, a hankalce me musulunci kuma? Yace shi ma Kurdabi yace iza faragata min fara'idi, min al-fara'idi was salawati, idan ka gama daga farilla da sallah, ita ce sallah ta farilla, yace fansab fil ibadati wad du'a'i wal ijtihadi, ka iya ƙoƙari a wajen addu'a da ibada, dan ita ba addu'ar ibada ce. Wa du'a'u mukhul ibada. Ko ana zaka ji malamai a hudar juma'a suna faɗa, ita addu'a ɓargo ce ta addu'a, ta addu'a ɓargo ce ta ibada. Addu'a ɓargo ce ta ibada. To don haka umarni ne na in an yi sallah a yi addu'a. Sai suka zo da wani tawili na taɓin hankali, wai ai ba a ga cewa limami ya ce ya waiwayo ya dinga ba da addu'ar, ya limanci addu'ar ba. Muka ce to mun ji nan kuma ga muna da hadisi shi ma da ya tabbatar da wannan. Me ya faru? Ya ce a taƙaice zan tawo. Ya ce anna aba ma'abadin maula Abbasin akhbarahu anna Abbasin akhbarahu anna, ya ce cewa Ibn Abbas ya ce anna rafa'a sauti bi zikiri, daga murya wajen zikiri shine yansarifun nasu min al-makatubati, yayin da mutane suka juya ko suka kare daga sallar farilla, ita ce asuba, azhar, la'asar, magariba, isha, daga sauti a jiya suna kurma zikiri, Yace kana ala ahadin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, hakan ya kasance a zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Mu je gaba, sai ya ce Ibn Abbas ce kala ya ce ma kunna na'rifu inqida salati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam illa bi takbiri. Ba ma sanin karewar sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta farilla illa bi takbiri, sai da gunjin kabbara. Kaji da an ce assalamu alaikum, ma'aiki sai ya kabbara, sai a ɗauka, yana bayarwa ana ɗauka. To wannan ne dalilin da ya sa malamanmu da kuke kiransu malaman gargajiya, sai wannan ita ce hujjar da ya sa suke yin liman yake ba da addu'ar. Kamar yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam idan ya zikirin sai sahabbai su karɓa. Kurumin tashin zikirin ne su Ibn Abbas da ƙanana suke gane cewa a masallacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam an idar da sallah. Amma ya ce a zamanin ma'aiki ne ake yi. It means kenan kaga watakila da aka bar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da yawa fati, manyan sahabbai suka tafi, kenan an canja abin, an daina yi. To sai ake ganin kaman babu. To kuma ga hadisai, kuma shi hadisi ba wannan irin wannan hadisin baya buƙatar wani dogon bayani, dan duk hadisin da ya zo da kyakkyawan umarni, su malaman mustalahul hadisi sun ce a iya aiki da shi. Idan kuka ce sai wanda ya inganta ko hasani ko sahihi ko sahihi za a aiki da, to wallahi a sallar kaza kamar abu da yawa. Hatta tasbihin ruku'u da sujjada babu ingantaccen hadisi akai. Amma me yasa aka riƙe? Saboda abu ne na neman lada. Ita harkar neman lada ba ta buƙatar kawai a yi, za a samu ladan. A taƙaice, a hankalce, mutumin da ya ce kai salati 10 ga annabi, karanta Fatiha da kursi, karanta salatin annabi, yi istighfar 11, falaki da nasi karanta ta, wannan ko mun taɓin hankalin mutum ya san wanda ya ce kai wannan ya umarce ka da kyakkyawan aiki, to ƙur'ani ya goyi bayan yi. Ko haka siddan sadaran kana tafiya, mutum ya zo wuce kai ce malam yi salata annabi 10, idan kai yana da lada kuma shi yana da ladansa ko baka yi ba, dan umarni ne da kyakkyawan aiki. Wanda ya ce karkai addu'a, ita kuma addu'a ibada ce, ya ce karkai yi ta bayan sallah, kar to kaga ya umarce ka da mummuna aiki. Muna irin wannan magana ne saboda magaji da su wajen suna damun mutane da surutu, su sun ilimi. To da irin wannan gajiyarwar za a gane su fanko ne. Kuma wallahi daman babu ilimi ga wannan harkar. Magana izala a ilimi wallahi babu shi. A Ibnu Taymiyya a wannan kankantattawa na ƙaramin almajiri ga malaman zaure, Ibnu Taymiyya ni kaina na shaida yakan iya yin magana a shafi gaba da shafi uku huɗu, wallahi ya warware ta da kansa, ya ƙaryata kansa da kansa. Ka gaya min to ilimi a nan. Muna da gurare da yawa a littattafansa duk haka ne, ko na wancan littafin ya saba da na wancan. Wallahi akwai matsalar da Ibn Taymiyya da ya zo yin ta tayi, duk wanda ma ya ce wannan ya yadda da wannan ko ya inganta ta, Allah ya tsine mai. Haka da bakinsa ya faɗa. Kuma wallahi da aka yi gaba sai gashi ya kawo ta, shi ma ya kafa hujja da ita, ya tsine wa kansa da kansa. Yanzu wannan shine malami? Saboda malamai sun kare a rasa yadda za yi saboda Allah. To shi karatu ba katuwar mota ba ne, ba riga ba ne, ba iya yi ba ne. Karatu baiwa ce ta Ubangiji yake ba wa wanda ya so, ko da ba a so. To haka yake. Allah ya sa mu dace. Mu ci gaba rama a ja aya mu gani, mu ci gaba da tafsirin mu insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها.
وبشر وبشر ai ba mai sharhin ba. وبشر الذين
وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار، كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها، ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون. صدق الله العظيم.
Allahu akbar. Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa a Alƙur'ani mai tsarki cewa bayan a can ya yi magana kan kafirai da sakamakonsu, wa bashirin ladina amanu, ya ce ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa bashir, ka yi bishara ga alladina amanu, waɗanda suka yi imani, wa amilu salihati, suka yi kyawawan ayyuka, anna, cewa jannatin, aljannatai, su ne lambuna ko gidajen gona waɗanda tajari min tahtiha al-anharu, al-anhar ƙoramai, tajari suna gudana, min tahtiha, a ƙarƙashinsu, sun tabbata, lahum, a gare su, su waɗanda suka yi imani suka yi kyawawan ayyuka. Sharaɗi kenan samun aljanna, za a yi imani da kyakkyawan aiki. Amma kullama ruziqu, to da aka faɗa haka sai aka faɗi irin ni'imar da ke cikin aljanna. Kullama ruziqu ai kullama du'imu, a duk sanda aka ciyar da su, min samaratin, daga wani, daga ɗan itace, min ha, daga aljanna, rizqan, ciyarwa, qalu, sai su ce hadha allazi ruziqna min qabl, wannan ai shine wanda aka azurta mu ko aka ciyar da mu da shi, min qabl, a gabani. Wa utubihi mutashabiha, ana zuwa da wannan kayan marmarin mutashabihan, masu kama da juna. Walahum fiha azwajun mutahhara, wa azwajun, mataye ko kwa mata, mutahharatun, tsarkaka, sun tabbata, lahum, gare su, su yan aljanna, fiha, a cikin aljanna. Wahum, lalle su yan aljanna, khaliduna, madawwama ne, fiha, a cikinta. Wannan fasara ta farko kenan. Ya ce wa iza kana alwa'idu, yayin da aka yi narko, aka faɗi narko. Narko shine wanda ya abu kaza za a yi mai azaba kaza. Misali, wanda ya shigo da koken, hukuncin kisa ya kama shi. Wanda aka kama shi ya yi wa yarinya ƙarama fyaɗe, to hukuncin ɗauri da rai ko hukuncin shekara 25. To alal misali, to shi ake kira narko, ma'ana ƙwafa akan wani abu da mutum in yayi to zai samu sakamako na rashin daɗi ga wannan mummunan aiki da yawan da aka hana shi ya ƙi hannuwa. Wai za ka alwa'idu sabiqu lil kafirina, yayin da narko wanda ya gabata ga kafirai ya kasance aka faɗi yadda yake, to yanzu kuma fa bashir, sai ya ce to kai bishara, ayyuhan nabiyyu, ya kai annabi, ga almu'minina billahi, ga waɗanda suka yi imani da Allah, allazina ya'maluna salihati, waɗanda suka aikata kyawawan ayyuka, bima yasurruhum, kai musu albishiri ga abin da zai faranta musu, min jannatin, daga aljannatai wanda al'anhar, ƙoramai, tajari, suke gudana, min tahta qusuriha wa ashjariha, ta ƙarƙashin manya-manyan gine-ginenta, wa ashjariha, da kuma bishiyoyin cikin aljanna. Kullama wudi'imu, duk sanda aka ciyar da su, su yan aljanna, min simariha tayyibati, daga 'ya'yan itatuwanta masu daɗi, rizikan, ciyarwa, ƙalu, sai su ce min shiddati shabahi bi simari duniya. Wani suka ce a saboda tsananin kamanceceniya ne da 'ya'yan itatuwa na nan duniya. Haza masalus simarar lati rizqina min qabl, Sai su ce ai wannan irin 'ya'yan itatuwan nan ne ruzuqina da aka azurta da mun qabl a can tun gabani a duniya. Wa qaddimat lahum simarun mutashabihatun, za a gabatar, za a kawo musu 'ya'yan itatuwa mutashabihatun, masu kama da juna, fi shakaliha, a zubinta, zubi shine molinta, a molinta, wasmiha, da kuma sunanta, hatta tuqbilu alaiha, hatta yuqbilu alaiha bi hukmil ma'rifati biha, sai ya karbu akanta da hukuncin sanayya. Sun ma'ana su ga kaman abu kaman goriba. Alal misali, ai yanzu kaga babu yadda za a ce akwai goriba irin ta duniya a aljanna, saboda a bar da in ka fasa, in ka kana ci, in mutum yana ci, in ka lahi da ya ce kakarras, ƙura ce take tashi. To amma ya kaga tuffa, ai kamannin su ɗaya, amma daidai suke da daraja da daɗi da daɗin taunawa da amfani a jiki? Kaga ba daidai suke ba. To kamar haka ne a aljanna, walakin na sai dai su muktalifatun, sun saba da juna, fi da'amiha, a ɗanɗananta, wa mazaqiha, da zaƙin nasu ya bambanta da na duniya. Wa azwajun mubarra'atun, mata kubutattu sun tabbata lahum gare su fil jannati, aljanna, wanda sun kuɓuta min kulli tanfiru minhu nafsu, daga dukkanin abin da rai ba ta so, take bazama ko take gudunsa. Misali sai ya ce wa yustaqazara daba'an mimma yutasawwaru fi ahli dunya, ba sa yin abu na kazanta na ɗabi'a, mimma yutasawwaru fi ahli dunya, ga abin da ake siffantawa ga mutanen duniya: ba haya, fitsari, jinin wata, kaki, a tofar ha mura, majina ta dinga fitowa, da warin baki, dattin baki, warin jiki, warin hammata. To su matan aljanna babu wannan, babu alama, sun tsarkaka ne. Wahum, lalle su yan aljanna, fi na'imin, suna cikin ni'ima, da'imin, madawwamiya, la yanqadu, wacce ba za ta yanke ba. Bikilafi da da'imin duniya, sabanin ni'imar duniya, lamun kadi, cewa ita lalle mai yankewa ce. Qawluhu wa bashiral ladina amanu, faɗin sa wa bashiral ladina amanu, fihi salasu masaila. Za mu je wajen fiɗa kenan. Mun yi fassara kala biyu, sai mu feɗe kuma kowanne baki mu je da yake insha Allah. Akwai matsaloli guda uku ga wa bashiral ladina amanu. Al'ula, na farko, lamma zakara Allahu azza wa jalla, yayin da Allah ya ambato mai girma ɗauka jaza'al kafirin, sakamakon kafirai, zakara jaza'al mu'minina aidan, sai ya ambaci sakamakon mu'minai kuma mawa. Wa tabshiru al-ikhbaru bima yazharu asaruhu ala al-basharati. Idan an ce at-tabshiru shine albishir da Hausa, al-ikhbaru shine ba da labari na bima yazharu asaruhu, wanda asarinsa, tasirinsa zai bayyanar, ala al-basharati, a bisa fatar, a fatar goshi. Shine a ga mutum yayi annashuwa, fuskarsa ta saki, sakin fuska kenan. Fatar take ta motsa dan mutum yana murna ko farin ciki, a ga ko da bai dariya ba, za a ga fuskarsa ta saki, alamun farin ciki da jin daɗin abin da aka faɗa masa. Wahiyar zahirul jiddi, ita ce fata ta zahiri da take fuska, litagayyuriha, ga canjawarta, bi awwal khabarin, da farkon labari, yaridu alaika, wanda yake gangarowa gare ka. Summa galibu, sannan mafi rinjaye, an yi ta'amala fi sururi muqayyadan bil khairi. Lallai ana aiki da a tabashiru, ana aiki da ita game fi sururi, a cikin farin ciki, muqayyadan, takaitacce, abin takaitawa, bil khairi, da alkhairi, al mubashir bihi, na alkhairin da aka yi bisharar da shi ko abin da aka yi wa bishara. Wa ghayra muqayyadin aidan, wasu kuma kaɗan ana amfani da ita ga banda ba ƙayyadewa. Wala yusta'malu, ƙayyadewa da ake faɗa da Hausa, to ita ce nan ta Larabci aka murza ta ta zama Hausa. Wala yusta'malu fil gammi wa sharri illa muqayyadan mansusan ala sharri al mubashshir bihi. Ba aiki da ita a cikin Damuwa, idan mutum ya shiga kunci ko damuwa ko kuma sharri, illa muka yadda, sai dai abin takaitawa, mansusan, abin yanke hukunci, ala sharri, ga sharri kadai, banda gammi, almubashar bihi, abin yin bishara da shi. Qala Allah ta'ala, to Allah ya faɗi irin wannan a Qur'ani: fa bashirhum, kai musu bishara, kai musu albishir su kafirai ko waɗanda suka yi mummunan aiki, da azabi daliyam, da azaba mai raɗaɗi. Wa yuqalu, ana faɗa, bashartuhu wa bashartuhu. Kana iya cewa bashartuhu da gairi shiddati, ba tare da sa ƙarfi ba, kuma ka ce wa bashartuhu, ka sa ƙarfi a gurin, ka ce na bashi labari ko na mai bishara. Mukaffafin wa mushaddadin, a bar sauƙaƙawa ce da kuma ƙarfafawa da shadda. Bisharatan bi ƙasar alba'i, ana cewa bisharatan da kisrar ba. Fa abshara wasta bishara, ya fa abshara wasta bishara, wa bashira wa bashira, shi kuma yazo ya bishiru iza faraha, wa bashira ya bashiru iza faraha, yayi farin ciki, yana farin ciki lokacin da farin cikin ya kama shi. Wa wajhun bashirun iza kana hasanan, fuska wacce aka yi wa bishara shi ta ce za a ganta ta saki, ta yi kyau idan ta kasance fuska ta yi garau, ta yi haske, alamun murmushi da makamantansa. Bayyanar basharati, bayyanar da farin ciki daga fuska. Bi fatahil ba'i, bi fatahil ba'i, nan kuma da fatahar ba. Wal bushara ma yu'dahu al mubashir, in an ce bushara ana nufin abin da za a baiwa mai kyautar. Wani albishirinka, ai wane ya baka gida kyauta, wane albishirinka, wane ya baka fili kyauta. Saboda me? To ita ce bushara, wannan kyautar ta gidan ko filin ko mota ko kuɗi ko wani abu makamancin haka. Ko kuma kada mutum yana bin ka bashi sai ya yafe ma, sai a zo a ma albishir, albishirinka wane, wane ya yafe bai. To wannan abin da aka yafe ma shine bushara. Wa tabashiru shay'i, idan an ce tabashiru shay'i, tabashiru wannan wani abu, ana nufin awwaluhu, ma'ana tabashirul layl, tabashiru yau, ana nufin farkon yini ko farkon dare. Asaniyatu, mas'ala ta biyu, a jama'ar ulama'u, malamai sun yi ijma'i, sun haɗu akan magana guda, ala annal mukallafa, cewa in dai mutum baligi ne mai hankali, idza qala, in yace man basharani min abidi bi kaza fa huwa hurrun, a cikin bayina duk wanda ya mun albishir da abu kaza to na yanta shi. Alal misali, a ce ga wani babban attajiri ko sarki ko mai faɗa aji, sai ya zamo bai samu haihuwa ba, sai ya ce duk sannan na samu haihuwa, duk wanda bayina, duk wanda ya zo ya min albishir, to na ya yantu, ya zama yantacce, daga nan ya zama mutumin kansa, ya tafiyarsa. Fa bashirhu wahidun, sai wani ɗaya ya mai wannan bishara, min abidihi, daga bayansa, fa aka saru, ko kuma mafi yawa daga ɗayan, biyu ko uku ko fiye da haka. Fa inna awwalahum yakunu hurra, to na ɗayan fa shi ya zama yantacce, duna sani, banda na biyu. Idan wani ya riga wanda ya riga na farko, to a ƙa'idar Larabci da suke ba da sigar magana, to na farko shi ne ya yantu. Wani in ya zo daga biyu ko na uku na huɗu, su ba su yantu ba. Waqtalafu iza qala, sai dai sun yi saɓani malamai idan mai faɗar ya ce man akhbarani min abidi bi kaza fa huwa hurrun, duk wanda ya min ya ban labari daga bayina da abu kaza, to ya yantu, ya zama ɗa. Fa hal yakunu sani misal al-awwali? Tambaya, na farkon daidai yake misalin na biyu ne, na biyun misalin na farko ne? Fa qala ashabu Shafi'i, masu bin mazhabar Shafi'iyya suka ce na'am, duk ɗaya ne, la'anna kulla wahidin minhum mukhbirun, cewa dukkanin ɗaya daga cikinsu ai mai ba da labarin ne. Wa qala ulama'una, malamanmu kuma suka ce la, ba haka zancen yake ba, la'anna al-mukallafa innama qasada khabaran yakunu bisharatan, la'anna, domin shi wannan baligi mai hankali yana nufin labari, labarin ya kasance na bishara. Wa zalika yaktasu bil awwal, wannan ma ya keɓantu ne da awwal, da wanda ya ba da labari na farko. Wa hadha ma'lufun urfan, Wannan abin sani ne sananne. Fa wajaba sarful qawli ilaihi, ya wajaba mai da zance zuwa gare shi. Wa farraqa Muhammad bin al-Hasan bayna qawlihi, a Muhammad dan Hasan shi kuma ya rarrabe tsakanin faɗin sa akbarani aw haddathani, tsakanin a ce akbarani, wa yazo ya bani labari, aw haddathani, ko ya zantar da ni. Da bambanci, ya zantar da ni ko ya bani labari. Faƙala ya ce iza ƙalar rajulu ayyu gulamin li akbarani bi kaza, idan mutum ya ce kowanne, kaga anan kowanne ta zo, ayyu gulamin, kowanne yaro ya bani labari da kaza, aw a'lamani bi kaza wa kaza fa huwa hurr, ko kuma ya sadda ni kaza da kaza, to wannan ɗa ne. Wala niyyatan lahu, babu niyya a gare shi cewa mutum na mutum ɗaya. Fa aka bara gulaman lahu bi zalika, sai wani guda ɗaya daga cikin yaran ya ba shi labarin da wannan abin da ya faɗa, bi kitabin aw kalamin, a rubuce ko kuma a magance, babal kenan na baki, aw rasulun, ko ya aiko a faɗa masa. Fa innal gulama ya ata'u, lalle wannan yaro ya yantu, li'anna hadha khabarun, domin wannan labari ne. Wa anna akbarahu ba'da zalika gulaman lahu utika, kuma wanda ya ƙara bashi labari ma bayan wannan ɗayan, wannan ɗaya yaron shi ma ya yantu, li'annahu qala ayyu gulamin akhbarani fa huwa hurrun, ta ya kowanne yaro, kaga ya gani bai keɓe ba. Walau akbarahu kulluhum, da dukkanin bayansa yaransa za su bashi labarin, kulluhum, dukkaninsu, utiqu, an yanta su. Wa in kana ana hina halafa, yayin da ya faɗa lokacin da ya rantsuwa, bil khabar, labari, kalama mushafahatin, yana nufin zance na gaba da gaba, lam ya atik wahidun minhum, to ɗaya ya yantu wani bai yantu ba, illa an ya kabirahu bi kalamin mushafahatin, sai ya bashi labari gaba da gaba ana fuskantar juna, bi zalikal kabar, da wannan labarin. Kala yace wa iza qala ayyu gulamin li haddathani, yayin kuma da yace dukkan yaron da ya bani labari, da ya zantar da ni, fa haza adal mushafahati, to wannan dole ne sai ya zo ya same shi gaba da gaba, dan ya ce wanda ya ba ya labar ya zo ya zantar da ni, kaga babal kenan a baki, dole gaba da gaba zai faɗa. La ya atiqu wahidun minhum, ɗayansu daga ciki bai yantu ba. Asalisatu, magana ta uku a wannan aya, qawluhu ta'ala, faɗinsa Allah madaukakin sarki, wa amilu salihati, wanda suka yi kyawawan ayyukan, raddin alaman yaqulu, raddi ne, mayar da magana ne akan masu cewa innal imana bi mujarradihi yaqtada da'ati, lalle shi imani zallansa shine bi mujarradihi, zallansa shi tace fasarar anan. Ka san jarrada ana nufin tsaraita daga abu, kamar mutum ya tsaraita da dukkanin tufafi a jikinsa. To ana nufin zallansa, to ya ƙadar da'ati yana hukunta yin biyayya ga Allah. La'annahu law kana zalika ma a'adaha, domin shi da zai kasance haka ai bai mai da shi ba. Fal jannatu tanalu, aljanna tana samuwa bil imani, da imani, wal amali salihi, da aiki nagari. Wakila aka ce aljannatu tanalu bil imani, wasu suka ce a'a, aljanna tana faruwa ne, tana samuwa bil imani, wa darajatu, da kuma darajoji, tustahaqqu bil imani bil a'mali salihati, wanda suka cancanta da ayyuka kyawawa. Abin nufi a nan, akwai wanda imanin yayi amma aikin bai yi da yawa ba, ya yi karɓi musulunci kenan, kafin ya je yin sallah sai Allah ya karɓi ransa. Kaga wannan imanin ya kai shi aljanna, daidai yake da wanda ya shekara 100 yana ibada, daidai yake da wanda ya shekara 50 yana ibada, bal ya ma fi morewa akan wanda ya shekara 50, 70, 80, 90 yana ibada. Dalili shine zunuban da ya tara yana matsayin kafiri bai shigo musulunci ba, yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat, Allah zai juya su ya canja su munanan ayyukan su zama kyawawa, a sa shi a mizanin su. Kaga wannan zai zama a lahira ma shi a mizanin sa babu mummunan aiki, ba ma shi da zunubi. Anna lahum, faɗin Allah, anna lahum fi mawdi'i nasabin, a cikin bigiran yin fataha ita ce nasaba, bi bashir, da cewa bashir, wal ma'ana wa bashirin ladina amanu bi anna lahum, maimakon anna lahum akwai ɓoyayyiyar ba da aka ɓoye ta, aka yi mudumarinta, wanda halattacce ne hakan a larabci. Ana nufin kai musu, kai waɗanda suka imani Bishara bi anna lahum, da cewa gare su, au li anna lahum, ko kuma cewa gare su. Fa ba falamma saqada al khafidu, yayin da shi khafidu ita ce ba mai kawo khafada, ita ce kisra, shine min ila an ala wa fi wa ruba wa kafu wal ba'u wa huruful asali al ba'u wa ta'u wal wawu wa bi muzu wa munzu. To wa wawu rubba, wa wawu rubba wa bi muzu wa munzu. To dukkan su suna kawo kisra ne. Kaga yi billahi, bin nasi, ba ka taba samun billasa bin nasa ba ko billaha. In ka bi duk haka zaka samu a Qur'ani da dukkan Larabci. Yayin da ita mai kafada ita ce ba ta saraya, aka ɓoye ta, babu ita, amma da fi'ilu sai ai a fi'ili sai ya aiki shi kuma shine ya zamo anna lahum. Kaga maimakon bi anna lahum ko li anna lahum. Wa qala Kisa'i wa jama'atun min al-basariyina, da da yawa malamai na Basara suka ce anna ana fi mawdi'i kafdin, anna ita anna a wannan guri tana bigire ne na kisra bi idmaril ba'i, saboda ɓoyewar ba da aka yi. A jannatin, ana an ce jannatin fi mawdi'i nasabin, tana bigire na nasaba, shine jannatin. Wannan faduwar da aka yi alamu ne na fataha, tana magana ne da ismi inna, ismi anna, ita kuma anna daman fataha take. Wa anna wa ma amilat fihi fi mawdi'in maf'ul sani, da ita annan da abin da ta yi aiki fihi a cikinsa a bigire ne na mafa'uli na biyu. Wal jannatu, in an ce aljannatu ay albasatinu, albasatinu ana nufin ana lambuna. In an ce lambu, an san dai guri ne na ni'ima da za a sha sanyi, sanyin na bishiyoyi ba na AC ba, ma'ana nature, sanyin mai daɗi na nature mai ƙara lafiya, ba mai shiga ya cutar a ƙashi ba, ba irin na AC ko makamancinsa ba. Wa inda ma sun miyar jannatun, an kira ta, an sa mata suna jannatun da kalmar jannatun li'annaha tajinnu man fiha, so man tana ɓoye wanda ya shiga cikinta. Ai tas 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 ai tas turuhu bi shajariha, tana ɓoye shi, ta suturta shi, bi shajariha, da bishiyoyinta. Wa minhu mijannu, da haka ake cewa garkuwa mijannu, ma'ana abada ta ɓoye mutum wajen da za a kawo mai sara ko kibiya ko wani ko duka ko makamancin haka. Ana cewa jariri kuma janinu saboda ɓuyansa a cikin cikin mahaifiyarsa. Kaga janin ɓoyayye ne shi a cikin mahaifiyarsa kuma yana motsi. Wal jannatu, ita ma aljanna, dalilin da yasa aka kira ta kenan, saboda idan mutum ya shiga, ni'imar bishiyoyin da kayan alatun za su ɓoye shi, ba za a dinga hango shi ba. Tajari fi mawdi'in na'ati li jannatin wa huwa marfu'un. Tajari tana gudana, ma'anarsa fi mawdi'in na'ati, tana bigire na kama na siffa. Siffin an ce na'at ana nufin siffa abu, ma'ana wane makeri ne, to makeri din shine siffarsa, ma'ana aikinsa. Sai da abba almajiri ne, ma'ana almajiri ne, aikinsa koyon karatu da ba da shi. Li jannatin na'ati ne ga jannatin, wa huwa marfu'un, amma shi abin yi wa rufu'a ne tajaridin, li'annahu fi'ilun mustaqbalun, domin shi aiki ne da zai faru nan gaba. Fa huzibatu dhammatu min al-ya'i, sai aka shafe rufar saboda ga ya ara tajari zawaidi, ko a ce ya ara ita ce ta shafe wannan, domin lisiqaliha ma'aha, saboda nauyinta. Ba za a ce tajariyu ba. Tajariyu in za a faɗa zai yi nauyi a baki, amma a ce tajari ya fi sauƙi a kan baki. Min tahtiha ay min tahti ashjariha, tana ƙarƙashin, tana gudana ne ƙarƙashin bishiyoyinta. Walam yajaz laha walam yajri laha zikrun, da zikirun ambato bai gudana ba laha gare ta, ga ita ainihin ƙoramar. Ruwanta ne yake gudana, sai aka ce ita take gudana tunda ruwan daga gare ta yake. La'annal jannati dallatun alaiha, domin ita aljannar tana nuni a kanta. Al'anhar ay ma'ul anhar, ana nufin ruwan ƙorama, ba ƙoramar kanta ta yi da take tafiya iya ƙoramar gaba ɗaya kogin yake yawo shi, a ruwansa ne yake yawo, tunda daga shi yake, kaga ya zama na cikin ƙoramai ne. Fanisufalin jari Don haka sai aka danganta gudanar ilal anhar, zuwa al'anhar, tawassu'an, domin game ma'ana, domin faɗaɗawa a ma'ana baki ɗaya. Wa inna ma yajril ma'u wahdahu, lalle ruwan shi kaɗai ne yake gudana. Wa huzifa iktisaran, amma sai aka shafe iktisaran saboda takaitawa. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa, ya ce was'alil qaryata, ya ce wasu ku tambayi alƙarya. Ha, alƙarya ba shine birni ko gari. To ta ya za a tambayi gari? Ai bi ma'ana was'ala ahlaha, ku tambayi ma'abota alƙaryar, ma'ana mutanen cikin garin su za a tambaya. Amma sai aka gane kawai aka ce a tambayi alƙaryar, ma'ana mutanen alƙaryar. Faƙala sha'ir, mai waƙa yana faɗa: nubbi'tu annan nara ba'adaka auqadat wastabba ba'adaka ya kulaybal majalisi. An ban labari annan nara, cewa wuta, ba'adaka, wutar hayaniya ko gaba, bayan mutuwar ka, auqadat, ta huru. Wastabba ba'adaka, sun zagi juna, sun yi wa junansa zagegeniya, ba'adaka, bayan baka nan, ya kulaybal majalisi, ya kulaybal majalisi, arada ahalul majalisi, yana nufin masu zama a majalisar. Fa huzifa, sai aka share, aka ba da ma'anar gurin gaba ɗaya. Wa naharu, in an ce ƙorama, ma'akuzun, abar rugowa ce, min anharat, daga anharat wasa'at. In an ce anharat ana nufin yalwatawa, faɗaɗawa. To daga nan aka samu sunan. Wa minhu qawlu Qais bin al-Khadim. Bin al-Khadim ya faɗa a zancensa yana cewa: malakat biha kaffi fa anharat fataqaha yara qa'imun min duniha ma wara'aha. Malakat biha kaffi, tafin hannuna ta mallaka, biha, da ita, fa anharat, sai ta faɗaɗa, sai ta yalwata, fataqaha, tsagarta, ma'ana suka ko na takobi ko na mashi. Yara qa'imun, wanda na tsaye yana kallon, ma wara'aha, abin da ke bayan ta, min duniha, koma bayan nata. Ma'ana ya yi wani mugun yanka ko sara wanda na nan baya ta cikin saran yana iya hango na can. To shine fa anharat dai ana nufin tawassu'an, faɗaɗawa, abin da ya faɗaɗa, abin da ya yalwata. Ai wasa'atuha, na faɗaɗa wannan suka ko saran. Ya sifu da atan, yana siffanta wannan suka. Wa minhu qaulun nabiyyi alaihi salam, yana daga maganar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam: man anhara dama wa zikra smullahi alaihi fakuluhu. Ma anhara dama, abin da aka kwaranyar da jini, aka faɗaɗa zubar da jini a gare shi, wa zikra smullahi, aka ambaci sunan Allah, alaihi, gare shi wajen yankan, to fakuluhu, ku ci shi, wannan halak ne. Ma'anahu ma wasa'a zibhu, abin da aka yalwata zibhu, yankansa, aka yankan jini ya faɗaɗa ya yawa, hatta ya jari damu kan nahari, har jinin ya zuba ya gudana, kan nahari, kaman ƙorama. Wajen nahari, in aka ce jam'i na nahari ne, jam'i na ƙorama, nuhurun wa anharun. Nuhurun jam'in ne, wa anharun, anharun ma jam'in ne. Ai Qur'ani ma ya zo da wannan anharun din. Wa naharun nahirun, in an ce naharun, naharu nahirun, shi ma jami'insa ne. Ai kasirul ma'i, ruwa mai yawa, yawan ruwa. Wal waqafu, yin waqafi, alal anhar, akan ƙoramai, ai husnun, kyakkyawa ne. Wa laysa bitammin, sai dai bai zama cikakke gaba ɗaya ba, ma'ana waƙafi ne ba aya ba. Li'anna qawluhu, cewa faɗinsa Allah ta'ala, kullama ruziqu minha min samaratin, dukkan asan aka azurta su daga ɗan itatuwa daga aljanna, yana faɗi ayyumin wasafil jannati, daga siffar aljanna. Rizikan yana nufin arziki, masdarahu, masdarinsa ne. Wa ƙarfafa magana, ka ce aiwa ne ƙarfa ne, iya ƙarfi. To iya ƙarfin kamar a ce masdari kenan. Waqad taqaddama al-qawlu fi rizqi, amma zance ya rigaya wajen bayanin arziki can a baya mun yi shi mai faɗi. Wa ma'ana min qabl, daman muna ɗan faɗaɗa ma'anar kalmomin larabcin ne saboda duk wanda muka murje ta, in Allah ya da mun barta gaba ko mun tadda ita, babu buƙatar mu maimaita, kawai sai mu faɗi ma'ana mu huce. Muka je kan wanda ba mu taɓa murje ma'anarsa ba, shi ma sai mu yi. Da haka za mu yi ta tafiya Insha Allah. Kuma Allah ya da duk mai sauraro irin wannan, in dai za a saurara ana ɗaliban ilimi, to daman dai duk sanda za ka karanta Alƙur'ani a fassara, ai akwai ƙaruwa. To in Allah ya da mutum zai zama shi ma ya ƙaru, yadda a wani gurin ma zai iya buɗe baki ya magana. Wa ma'ana min qabl, ma'anar min qablu a nan, ya'ani fi dunya, ya nufin min qablu a can duniya. Kaga su lokacin ana lahira, to a duniya an azurta mu da irin wannan. Ka gani, wa fihi wajhani, amma akwai fuska biyu a cikin wannan magana. Idahuma, ta farko, innahum qalu, lalle su sun ce, hadha allazi wu'idna bihi fi dunya. In an kawo musu, aka so muka kawo musu kayan marmari, kayan abinci aljanna, sai su ce ai wannan wanda aka yi mana alƙawari ne a duniya. Wannan ma'ana ta farko kenan. Wasani, ta biyu, hadha allazi ruziqna dunya, wannan ai irin abin da aka azurta mu ne a duniya, a nan duniya. Li'anna launaha, domin launinta, yushbihu launa simari duniya, yana kamanceceniya da nau'i ko launi na 'ya'yan itatuwa na duniya. Ba kamar yadda ne muku misali da goriba, kaga dai ai za a iya samun goriba a aljanna, sai dai ba irin ta duniya ba. Tunda ta duniya ka idan ka gatse ta, in ka mutum yana ci, da ya ce ka garra, sai ga ƙura ce ma take tashi. To misali nan kuma mun yi misali da me? Da tufa. Ita kuma kaga ai kamannin su ɗaya, sai dai da laushi da daɗi da amfani a jiki, nan ne bambanci yake. Fa iza akalu wajadu da'amahu ghayra zalika waqila, yayin da suka ci na lahira, wajadu, sai su samu, da'amahu, ɗanɗanansa, gaira zalika, ba irin wancan na duniyar ba ne. Wakila aka ce min qablu, ya'ani fil jannati, ai min qablu ana nufin ai a cikin aljanna. Farkon shiga aljanna an zo an ciyar da su, an azurta su da arziki, an ci da su. La'annahum yurzaquna summa yurzaquna, za a ci da su, a ƙara ci da su, a taka musu kayan marmari. To lokacin da aka kawo na biyu, dama an kawo musu na farko, in an kawo na biyu sai su ci, a wani irin na ɗazu ne. Shine min qablin ga ma'anar wasu malaman. Fa iza utu bi ta'amin wa simarin fi awwalin nahari, yayin da aka zo musu da abinci da 'ya'yan itatuwa a farkon yini, da safe kenan, afa akalu minha, suka ci daga gare ta, summa utu minha fi akirin nahari, idan yamma ta sai a ƙara zuwa da wasu. Qalu, sai ce hazal ladhi ruziqna min qabl, wannan irin ta aka azurta mu da su, ya'ani wa imna fi awwalin nahari, an ci da mu da su da farkon yini, shine safiya. La'anna launahu yushbihu zalika, domin launin na safan yayi kamanceceniya da wannan. Fa iza akalu minha, yayin da suka ci gare ta, wajadu laha ta'aman, sai su samu ɗanɗano, gaira ta'amil awwali, ba irin ɗanɗanon farko ba. Kaga an samu bambanci kenan. Wa utu, a ma'anar utu, fu'ilu ala wazani fu'ilu, shine utu, ai an aikata, min ataita, daga ataita ne aka samu utu din. Utu bina'ul majhuli ne. Wa qara'ahu al-jama'atu bid-dammi, mafi yawa daga malamai suna karantawa da rufu'a bi dhammil hamzati, da rufu'a ta alhamza, ita ce u wa ta'i, u tu, kowace su mata rufu'a. Amma wa qara'a Harun al-a'waru, Harun al-a'waru shi yana karantawa wa utu da fatahil hamzati wa ta'i, da fatahar alhamza da kuma ta. Fa damir kaga kenan shi yana nufin wa atau, wa atau maimakon wa utu. Amma wannan shazzi ne. In an ce shazzi, wanda ya ƙi dangi ya koma shi kaɗai ya yadda da wannan abun, ko kuma yake karantawa da wannan. Fa damiru fil qira'ati al-ula, lamirin qira'a ta farko, da ahlul jannati, ya zamo ga ma'abota aljanna ne, ma'ana yan aljanna. Wa fi saniyati, lamiri na biyu kuma, lil kuddami, ga masu hidima na cikin aljanna. Bihi mutashabihan, in an ce bihi mutashabihan, ai halun min ad-damiri fi bihi, hali ne ne a cikin hali, cikin boyewa, min ad-damiri ne ga lamirin, fi bihi, a cikin bihi, ayu shabihu ba'dahu ba'dan fil manzari wa yaktalifu fi ta'ami, yana kamancece, suna kamanceceniya da juna, fil manzari, a ganin ido, wa yaktalifu, amman suna sabawa fi ta'ami, a dandano. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas wa Mujahidun da Mujahidu wa Hasanun da Hasanun wa gairuhum da wasansu, su suka faɗi wannan. Qala hu kenan, su suka faɗi haka. Ikrimatu ya ce yushbihu samara dunya wa yubayinuhu fi julli sifati. Shi kuma ya ce a'a, yayi kamanceceniya ne da ƴaƴan ɗan itacen duniya, amma wa yubayinuhu, amma yayi baran-baran da shi fi julli sifati, a cikin dukkanin siffofi, sai yayi baran-baran da na duniya. Ibn Abbas ya ce haza ala wajhi ta'ajjubi, za su faɗi haka ne saboda mamakin abin da aka kawo musu, mamakin ganin ‘ya'yan itatuwa na aljanna irin wannan. Walaysa fi dunya shay'un mimma fil jannati, ai babu wani abu a duniya da za a ce shi akwai irinsa a aljanna, saboda an ce a ciki akwai abin da ido bai taba gani ba, kawai dai ranar za ka gan shi. To kaga dole a yi mamaki. Suwal asma'i, sai dai sunaye, sunaye ne kashi a sil abba wane wane wane, kaga sunaye suna nan. Faka annahum ta'ajabu lima ra'awhu min husni samarati wa azami khalqiha. Faka annahum, kai ka ce su, ta'ajjabu, sun yi mamaki ne, suna mamaki ne, lima ra'awhu, da abin da suka gani, min husni samarati, saboda kyawun wannan dan itace, wa azami khalqiha, da kuma girmanta, girman halitta itacen. Qawluhu ta'ala, faɗin kamar ita wa lahum fiha azwajun mutahhara, cewa azwajun, mata, mutahharatun, tsarkaka, ya tabbata ga azwajun, ibtida'un wa kabar, wannan ibtida'i ne da kabarinsa. Wa azwajun, su mata, in an ce mata, jam'u zaujin, jam'insa shine jam'in mace, zaujin mace, sai a ce mata. Almar'atu zaujin rajuli, mace ma ana ce mata mata zauju, ba za a ce zaujatu ba, zaujin rajuli, matan namiji. Wa rajulu, shi ma namijin ana ce ma zaujin mar'ati, mijin mace. Kaga ba a bambanta zaujatu da zauji ba. Qala al-asma'i, amma asma'i ya faɗa ya ce wala takadu al-arabu taqulu zawjatan, bai kusanta ba ga Larabawa su ce zaujatan. Amma Farra'u shi kuma ya ce zaujatun, ya faɗi zaujatin ana faɗa a waƙa. Wa anshadar Farazdaqu, domin Farazdaqu ya yi waƙa da hakan: wa innal ladzi yas'a liyufsida zawjati kasa'in ila usdi shara yastabiluha. Wa innal ladzi, sani wanda yas'a, yake ko aiki tukuru ko yake tafiya, liyufsida zawjati, domin ya yi barna ga matata, kasa'in, ya zama fa kaman sa'i ne, ila usdi shara, yake shiga cikin manyan zakuna, yastabiluha, ya ce zai je ya ɗauko ya ɗebo fitsarinsu da hannunsa. Kaga ai ya gamu da aiki. To shi ya faɗa akan matarsa, duk mai zuwa ya ce zai zo ya nemi matarsa, to daidai yake kamar ya je cikin zakuna ne. Kaga abin da zai same shi, ya gargala shi za su. Wa qala Ammar bin Yasir, Ammar dan Yasir ya ce fi sha'ani Aishata, a cikin lamarin Aishata ummul mu'minin radiyallahu anha, uwar mu'minai, Allah ya daɗe ita, yana wallahi na rantse da Allah, inni la a'lamu, lalle na sani, annaha zawjatuhu fi dunya wal akhirati, lalle ita matarsa ce sallallahu alaihi wasallam a nan duniya da kuma lahira. Walakin Allah, sai dai Allah madaukakin sarki, ibtalakum, ya jarrabe ku ne. Wannan yaƙi yake ina magana akan yaƙi nan da aka yi na Jamal, wanda tana na Aisha alaiha radiyallahu anha ta yadda mana yaƙi, ta je ta farka, sai suka kama yaƙi da Sayyidina Ali. Wa katara hul Kisa'i, Kisa'i ma ya zaɓi wannan. Mudaharatun na'atun ne, shine siffa, shine siffa li azwaj, lil azwaji, ga mata. Wa mudahharatun fil lugati ajma'u min tahiratin wa ablagu. Idan an ce mudahharatun a lugar Larabci, ita tafi yawa da ka ce dahiratin, kuma ita tafi isuwa a azancin magana. Wa ma'ana hazihi taharatu, ma'ana wannan ɗahara, wannan tsarki, ma'anar wannan tsarki, min alhaidi, tsarkaka ne daga haira, ba sa haira, wal busaqi, ba sa kaki su tofar, wasa'ir aqzarul adamiyati, da sauran kazance kazance, da sauran dukkan ƙazanta ta ɗan adam. Ba matan aljanna ba su da wannan, sai aka ce da su, shi yasa aka ce da su mutahharatun. Zakar Abdurrazzaq, Abdurrazzaq ya ambata, kala ya ce akabar Sauri, Sufyan Sauri ya faɗa mani, Ali ibn Abi Najihin, Abi Najih shi ma faɗa an Mujahidin, daga Mujahidu. Mutahharatun, ma'anar mutahharatu, qala ya ce, la yabulna, ba ma sa fitsari, wala yatagawwadna, ba sa ba haya, wala yalidna, kuma babu haihuwa, balle jinin biki da ƙarnin nono da ƙarnin shawa na nono da miji, wala yahidna, kuma ba sa haira, kaga tsafta ta tabbata, wala yumnina, kuma ba sa maniyi, wala yabsuquna, kuma ba sa kaki su tofar. Kana cikin cin abinci, wata an ta saki wani kakin, sai ka ji abincin ya ishe ka. Gaskiya iyayen mata a kiyaye, akwai ɗabi'un da idan mai gida ya je ya wuni wajen wahala ya dawo gida, ya kamata ya tarar da komai neat, komai a gyare, a tsaftace. Hatta magana, akwai kalmar da in kin yi wa mai gida, wallahi in yana nufin yana jin yunwar da zai lauma 20, to an Allah da in ya lauma uku, huɗu, biyar, sai ya ji abincin ya ishe shi, saboda takaicin wata kalma da kika yi masa. To yanzu idan kika yi ya daina cin abinci sosai, in ya dinga ramewa, waye ragu? Ke kika ragu. Domin lafiyarsa fa lafiyar ki ce, tunda lafiyarsa ce take komawa jikinki. Kin ga kin yi wa kanki kenan, kin cutar da kanki. Idan ya samu lafiya ko ya gyaru, to ke ce kika gyaru. In ya ɓaci, to ke ce kika ɓaci. Ki gane cewa lafiyarsa taki ce, rashin lafiyar shi taki ce. To gaskiya akwai ɗabi'u da bai dace da su ba. An gama aikin girkin rana, ya dawo baki wanka ba, kin zo da tsamin hammata da tsamin jiki, dan Allah ya abincin zai daɗi? Babu yadda za a yi masa daɗi. Wannan sai abin da Allah ya kawai ya dan tattaba, in ya kashe manya manyan yawa kawai ya bari da haka, kuma ya dinga ramiya ba gaira ba dalili. Wa qad atayna ala hadha kullihi fi wasfi ahli aljannati, cikin siffanta ma'abota aljanna ya zo mana ne ala haza kullihi, akan wannan baki ɗaya da muka yi magana, wa sifatul jannati, da siffar aljannar kanta, wa na'imiha, da ni'imominta, min kitabit tazkirati, daga littafin nan da ake kiransa at-tazkira. Walhamdulillahi, godiya ta tabbata ga Allah. Wahum fiha khalidun, da aka ce su masu dawama ne cikin aljanna. Lahum mubtada'un, mubtada'un shine farkon magana, farkon fara magana. Khaliduna kabaruhu, khaliduna kuma labarinsa ne. Wa zarfu mulga, shi kuma zarafinsa sai aka jefar da shi, aka bar shi a cikin magana. Ya halatta duka haka a larabci. Wa yajuzu fi ghairi alqur'ani, amma ya halatta a wani alqur'ani, a magana haka ba ta qur'ani ba, nasbu khalidina ala alhali, a ce wahum fiha khalidin, amma an yi ne wawun ya zamo wawul hali, sai ya zamo an mata nasaba da yin ya zamo an ce khalidiyin maimakon khaliduna. Amma wannan a wani alqur'ani ne, qur'ani bai zo da wannan sigar larabcin ba. Wal khuludu, in an ce al khulud al baqa'u, ana nufin wanzuwa, abin da zai tabbatu har illa ma sha Allah. Wa minhu jannatul khuldi, daga wannan ne ake cewa aljanna jannatul khuldi, aljanna dawama. Wa qad tusta'malu mujazan fi ma yadulu, amma ga mujazi ana aiki da ita, ana aiki da kuldu a majazi fi ma yadulu, ga abin da ake nufin ya daɗe ana yi, ba wai ya dawama gaba ɗaya ba, ya daɗe ana yi. Kwatancin shine, shi fa yare shi yake ba da ma'anar kansa da kansa. Domin yanzu idan mutum ya ce duk garin nan ba wanda ya isa, to idan kai mai sauraro ka saurara cewa yana nufin 100% duk garin, to baka fahimci, baka san Hausa ba. Duk wanda ya ce duk unguwan nan ko duk garin nan ko duk duniya, yana nufin ƙarfafa magana ne, amma baya nufin duk duniyar 100% ba haka yake nufi ba. Magana ce, ƙarfafa magana ne. To idan in ka ce shi ne wa min qawli fi du'ai, ana faɗa a cikin addu'a a ce kalladallahu mulkahu, Allah ya dawwamar da mulkinsa. Zai dawwama ne? Dole akwai ran da zai mutu. To ma'ana dai, bi ma'ana Allah ya sa mulkinsa ya yi tsayi, ya samu tsawon lokaci yana mulkin. Ai ɗauwalahu, Allah ya tsawaita mai mulkinsa. Ma'anar kenan. Yare mai sauraron yare, wanda ya san yare da wanda ya san yare yake magana, akwai magana da an suna yi, to dole wanda ba ɗan yaren ba ko mai koyo sai ba zai taɓa gane abin da ake nufi ba. Yana daga cikin hikima ta yare. Yanzu ina sauraron wata wacce aka cutar, ta ce kawai na ji ana kira na, sai ai aka turo yaro aka ce ana kira na a ƙwar gida.
Yanzu wani Hausar sai kai kara 100 a garin nan baka ji ta ba, amma daga jin Hausar ka san cikakkiyar Hausa ce ta yamma. Ana kira na a ƙwar gida, ƙwar gida ma'ana ƙofar gida. Yau da gobe sai zaren ya game ya dunkule, sai aka yi madumarinsa aka haɗe shi, sai a faɗi wata kalma sai ta ba da kuma ma'ana mai faɗi. Kalmar a dunkule, ma'anar kuma mai faɗi. To shi ne malamai suke cewa dole ne mutum idan zai karantarwa ko tafsiri ko wani abu makamancin haka, yana da kyau ya faɗaɗa a sanin harshen Larabci da ƙa'idoji da ilimai aƙalla 13 na Larabcin. Ana buƙatar mutum ya san su, ko da bai banke mazaje ya zama ƙwararre ba, ya dai san su daidai gwargwado yadda in ana yin abin ba zai ɓata ba. Ala Zuhairun, Zuhairu ya ce: ala la tara alal hawadisi baqiya wala kalidan illa aljibalar rawasiya. Yace ala, saurara, la ara, banga baqiyan mai wanzuwa ba a nan duniya, alal hawadisi, ga afkuwar yau da gobe ta masifu, masifin yau da gobe, ba abin, ya ce shi bai ga abin da za su bari ba. Masifin yau da gobe ba abin da za ta bari. Wala kalidan, ya ce ai babu dawama, illal jibala, sai duwatsu, rawasiya, kafaffu, irin su dutsen Uhudu da makamantansu. Wa amma allazi fil ayati, amma wanda yake cikin aya, abadal haqiqati, shine mafi bayyanar haqiqa. Alhamdulillah, a nan nake ganin za mu tsaya, har ma mun dan haura kaɗan saboda mu karasa bayanin ayar ne. Ya zamo gobe Allah insha Allah sai mu higa aya ta gaba bi iznillahi. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa. Abinda muka yi kuskure, Ubangiji Allah ya yafe mana. Masu neman addu'a gurinmu, makatun su na alkhairi da namu na alkhairi, Ubangiji Allah ya biya mana. Allah ya kare mu daga dukkanin sharri. Ubangiji Allah, duk abin da muke ki duniya da lahira na sharri da musiba da bala'i da kashe-kashe da kidnapping da dukkanin cutarwa da ake, Allah ya mana maganin su, ya kiyaye mu kuma ya mana maganin su. Dukkanin masu mugun kuduri, Allah ka mai da mugun kudurin su ya koma kansu. Masu neman addu'a ta alkhairi, Allah ya biya musu. Allah ya shirye mu, ya shirye zuri'an mu. Shi Alhaji Mallam Zubairu Sani muhassasi wanda ya kafa ita wannan tsangaya ta kwano, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. Me ya salatin Annabi 10 sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa sallam, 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 Allahumma salli ala Muhammad wa sallam. Fatiha da kursi. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Falaki da Nasi, shar masharanta Allah ya kare mu. قل أعوذ برب من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. الناس من الوسواس في صدور الناس من الجنة والناس. Akwai tambaya da aka yi ta Salatul Fatihi, bari karanta ta dai na aji. Gobe in ya so ko bayani sai mu. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الفاتح. Allah ya lamunce mana.